Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko shi mutum Allah ya tsara shi wato mai rayuwa ne a cikin jama'a, shine hayatun ijtima'iyya, mai rayuwa cikin jama'a ne, baya rayuwa shi kaɗai tungwal. Saboda haka yana da buƙatar 'yan uwansa wanda rayuwa za ta zama ta haɗu, domin ita rayuwa kan ɗaki ce sai da kama-kama. To saboda haka wannan haɗuwa da ɗan adam zai da 'yan uwansa dole sai ta zama a kan wani harsashi ya kamata ta kasance. To amma shi mutum Allah ya tsara shi a rayuwarsa, halitta ce da a gininta tana da tunanin yin bauta, ta bautawa abin da ya fita. Amma kowane mutum in ya tashi wannan tunanin yakan yi sokana, ya je yi wani guri ya dawa kuma ya ɗimuwa, amma a jikinsa a zubin halittarsa akwai wannan, sai ya bauta wani abu. To wannan bauta ita ce za ka tarar waɗansu suna bautawa adda, waɗansu suna bautawa tsafi, waɗansu suna bautawa makaro, magiro, jangarai da makamantansu. Wani kuma zai bautawa gunki, wani zai bautawa rana. To ga duk saukana ce wannan. To da haka mutum yana buƙatar annabawa da manzanni alaihi wassalatu wassalamu don su saita masa, su gaya masa a wannan tunani da ɗabi'a tasa, to ga Allah da ya kamata ibi, sai sanar da shi Allah na gaske. To a wannan shine maganar da za mu yi yau ɗin, sai cewa ‘yan uwantaka. Kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalamu, Larabawa a cikin Jaziratul Arab gunki suke bautawa. Akwai masu bautawa Yagusa, akwai masu bautawa Lata, akwai masu bautawa Manata, akwai masu bautawa Uzza da kuma sauran gumaka dai iri-iri. To in sun tashi haɗuwarsu ta jahiliya, ita ce abin da nake so mu lura. In za su haɗu, za ka tara akwai ‘yan uwantaka ta jini, za ka tara ana ce da su abuna'ul umumati, wato ‘yan mazazar da na mahaifin wannan da wannan, uwa ɗaya uba ɗaya. Sai su haɗu su fidda ƙabila, su fidda hayu da gari da ƙauyuka. To amma a kan me suke haɗuwa? Sukan haɗu ne kawai akan son zuciya. In an zauna za a yi hira lokacin da ake zaune lafiya, wannan hirar ta alfahari ce. Kowanne yana so a gurin hirar a ce ya fi ɗan uwansa. Wannan yana wane wannan, wannan yana wane wannan. To saboda haka a wannan irin zaman, maganar ƙaunar juna daman babu ita, maganar girmama juna daman babu ita, maganar tausayin juna babu ita. Wani lokacin kuma sharholiya za su shiga, a kawo giya ana ɗaɗɗaka, a tashi ana ta tambele, ta jandalar da su. A wannan lokacin ba irin abin da ba za su yi ba. Wani in ya fusata ko.
Ko ya jandala kawai ya ɗauki takobi sai cire kan raƙumin wani, wannan fitina ta tashi. Wani lokacin a kirawo mawaƙa su zo su dinga waƙa, a tashi ana kirari, ana alfahari da nasaba, ni ne dan gidan wane, na fito daga guri kaza, wannan suke yi. Wani lokacin sun haɗu kuma abin da suke yi shine tattaunawa da ƙulla yarjejeniya tsakaninsu da wata ƙabila wanda za su samu dama su far wata ƙabila su murƙushe ta. To wannan zaman da duk irinsa ake yi, kowanne baya ƙaunar ɗan uwansa, duk abin da za a yi so yake a ce shine a sama. In ma kyauta zai yi so ake a ce ya fi kowa kyauta, amma ba shi da wata manufa sai iya wannan. In saukar baƙi ce wannan yake so, in jarumta ce wannan yake so. To ana wannan sai Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam, sai zo da haske. Da ya zo da haske ya ja hankali, Allah maɗaukin sarki ya masa buɗi na abu uku. Buɗi na ɗaya, fatahallahu bi Allah ya buɗe idan dinar suka makance. Sannan fatahallahu bihi azanan summan, Allah ya buɗe kunnuwan da suke kurince. Saboda haka wannan abin Allah iya wa Annabi alaihi salatu wassalam, in babu wannan ba wanda zai karɓi gaskiya. Sai Allah sai aka ce to abin da kowane mutum ɗaya ake so ya rayu a kansa, ya zama shine sinadarinsa, shine injin juya shi, abu ne guda ɗaya, hubbullahi wa hubbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To kowane mutum in ya zama yana son Allah subhanahu wa ta'ala, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ka same shi yana da kyakkyawar aƙida, za ka same shi yana da kyakkyawan tunani, za ka same shi yana da kyakkyawan hali, za ka same shi yana da kyakkyawar mu'amala. So da haka in an zo kuma haɗuwa da wane da wane da wane, to shine mataki na biyu, za a haɗu ne ala hubbillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Haɗuwar ta san Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ba a kan san zuciya ake haɗa ba. So da haka idan haɗuwa ta zama an haɗa kan san Allah subhanahu wa ta'ala da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan haɗuwa ta zama akwai soyayya a tsakani. So da haka tun daga farko gidaje ake samun wannan, miji da matarsa san Allah subhanahu wa ta'ala da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya haɗa su, kuma sun zauna akan haka. Ɗan da za su haifa, za su haife shi ne izo itar da su akan san Allah subhanahu wa ta'ala da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma za su raine shi akan wannan. To da haka ɗan adam shine tubalin ginin al'umma. Wancan gidan an gina su akan haka, wancan gidan an gina su akan haka, wancan gidan an gina su akan haka. To da haka sai unguwa ta tashi akan san Allah subhanahu wata'ala da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan unguwanni suka tashi a wannan, sai ka ga gari ya tashi akan san Allah subhanahu wata'ala da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka sai alheri ya mamaye ko ina, furci zai zama mai kyau, mu'amala ta zama mai kyau, akwai ƙaddara juna, akwai taimakon juna. To sai kuma shari'a sai ta sake shiga. Annabi alaihi salam sai nuna mana cewa ‘yan uwantaka wadda ake kira ukhuwa shine wacce take ta jini, wane da wane uwa ɗaya uba ɗaya suke, ko wane da wane uba ɗaya suke, ko wane da wane uwa ɗaya suke. Wannan ita ce ‘yan uwantaka. Amma da musulunci ya zo sai ce to banda ita, idan wane ya ba da gaskiya da Allah, wane ya ba da gaskiya da Allah, sun zama ‘yan uwan juna. Ita ake kira al'ukhuwatul islamiyya. Idan wannan al'ukhuwatul islamiyya ɗin, idan waccan ta jinin babu wannan, to waccan ta jinin ba ta da amfani. Saboda haka idan aka samu wannan ba ta jini, to wannan tana da amfani. To aka samu ta jini tare da wannan, to an samu ninkin ba ninkin na alheri kenan. To in an samu irin waɗannan abubuwan an haɗu, to dole maslaha za ta dinga tasowa. Wane yana da maslaharsa, wane yana da maslaharsa, kuma ana iya samun karo na maslaha. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam sai zo mana da tsari Wanda al'umma za ta zama daban a cikin al'umma. Idan ka je ka sami sa baƙiƙirin, to kuma sai aka samu wani gashi fari ya fito a jiki, da ka zo za ka gane shi. To mu al'umma musulmi haka muke, duk inda muka je za a iya gane mu da irin siffofin da musulunci ya tsara mana. To in mun zo zama na musulmi, hadisin Bara'u dan Azib radiyallahu anhu ya zo da inda ya ce Annabi alaihi salam yana cewa haƙƙin musulmi akan musulmi biyar ne. A wani gurin kuma ya ce Annabi alaihi salam ya umarce mu da abubuwa guda bakwai. Wannan abubuwa guda biyar da ya faɗa shine akwai raddu salami, wato amsa sallama. Idan aka yi maka sallama to ba za ka ce yawa ba, sai dai ka ce wa alaikumussalam. Wannan shari'a haka ta ajiye sallama. Shi ita juyar da sallama ta fi yin sallama ƙarfi. In mutum ya zo zai maka sallama, in yayi to kuma sai ka amsa masa. Idza huyitum bi tahiyyati fahayyu bi asana minha aw rudduha. Saboda haka wannan ita ce alama ta al'ummar musulmi wanda duk duniya yau wannan. So da duk inda musulmi yake zai wannan kalmar, kuma ba zuwa ake a dinga mitin in an haɗa a yi ba, tunda aka ɗora musulmi a kai kawai shi kenan, kowa ya taso tana da manufa. In ka zo ka ce assalamu alaikum, kana da lada 10. In ka ce wa rahmatullahi, an ƙara maka 10. In ka ce wa barakatuhu, an ƙara maka 10. Shi kuma wanda zai amsa, in ya ce wa alaikumus salamu, yana da lada 10. In ya ƙara wa rahmatullahi, an ƙara masa 10. In ya ƙara wa barakatuhu, an ƙara masa 10. Kaga kowanne ya tashi da lada ko hasana guda 30. To sai ko manufar yinta, saboda shi salam, aminci, sunan Allah ne wanda har abada ba za ka taɓa samun wani sharri ko abin da baya rai baya so ba daga gare shi subhanahu wata'ala. Saboda haka in kai wannan sallamar, kana gayawa wanda kai wannan sallamar cewa da ranka da dukiyarka da sirrinka da mutuncinka, ka kwantar da hankalinka kamar tsimma a randa, ba abin da zai same ka daga gare ni. To shi kuma da ya ji haka sai ya ce wa alaikumus salam, ni ma na baka irin wannan amanar, ina gaya maka ni ma da ka zo guri na, to da ranka da mutuncinka da dukiyarka da sirrinka ba wanda zai taɓu kamar yadda kai ma ka bani wannan. To wannan haka ake yi. To idan musulmi muna yin sallama muka gane wannan haƙƙi ne a kanmu, kuma muna samun wannan alherin, to zaman lafiya da kwanciyar hankali zai same mu. Ba ran da za a samu tsakanin musulmi a samu cin amana, tsakanin musulmi ba za a samu zub da jini ba, tsakanin musulmi ba za a samu taɓa mutunci ba. Wannan shine abin da ake ciki. Wannan ta sa wata ran ina tunawa cewa 'ya'yanmu na nan sun fita wata ƙasa yin karatu, ƙasar Turkiya. Da suka je sai suka saba da mutane a cikin gari. Akwai wani mai kanti, ko yaushe suna zuwa su hira da shi, ana tattauna ana hira, aka saba. To sai aka yi rashin sa'a, sai wani ɗaya daga cikin 'yan Najeriya sai ya raɓaka, sai ya masa sata, ya ɗauke masa wani abu. Su kuma suna da kyamara, sai kyamara ta nuna. Sai da wani ɗan nan ya je gurin mai kantin a hira, sai ce masa, wane fa ya bani mamaki, sata imin. Sai sa ba zai maka sata ba. Sai ce to wani nuna maka, sai nuna masa ya gani. Sai ya dawo makaranta ya samu wannan, ya ce masa wane ya aka ke haka? Ta shi bai yi bai, sai an nuna mu, tashi mu tafi. Suka je gurin mai kanti, sai ce masa kai dama sallama da kake mu baka san ma me kake ba, ai tun da kace da ni assalamu alaikum to ba ni da sauran shakku a kanka, ashe baka san sallamar ba, kawai yin ta kake da baki. Sai ji kunya, sai dan duk inda kace assalamu alaikum to ba za ka yi sata ba, ba za ka yi zagi ba, ba za ka ci mutunci ba, za a yi magana a gaban ka ka fita da ita wani guri ba.
Ko waya mutum yana magana ya baka amana, ba za ka fidda ita ba, sai ka fi kabari rufe asiri, domin kabari akwai ran da zai buɗe a fita, amma kai sirri sai in an ce ya fita sannan zai fita. To shine amfanin sallama. Sannan an mata tsari ita sallama, wanda yake zaune da wanda yake tsaye, to na tsaye shine zai fare wa na zaune sallama, domin in cin karimi ne da za a ce a murƙushe mutum, to na tsaye shine ake jin zai fi ƙarfin na zaune, da aka ce to ya fara bashi amana. Sannan da wanda yake tsaye da wanda yake tahowa, mai tahowa ne zai yi wa wanda yake tsaye sallama. Sannan wanda yake abin hawa da wanda yake tafiya a ƙasa, to wanda yake abin hawa shi zai fara yi wanda yake tafiya a ƙasa sallama. Wannan ita ake so. Sannan ita ce sinadari na sa ƙaunar juna tsakanin musulmi. Annabi alaihi salamu yana gaya mana la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Walan tu'minu, ba kuma za ku yi imanin da zai jawo muku shiga aljanna ba hatta tahabu, har sai kun so juna. Sai alaihi salam ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, bana nuna muku abin da in kun yi za ku so juna ba. Sai ya ce afshus salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku, ne da kuka da ku ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai aminci ita yaɗuwa ta. Gaisuwa yan aljanna ce, sannan sunan Allah ne subhanahu wata'ala, sannan sallama ce tsakanin mu musulmi. In ka tafi irin ƙasashe kamar su Bangladesh, za ka ga wannan afshu salama ɗin a tsakaninsu. Mai mota zai taho da mota a guje, ya bullo daga gabar, wani ko ya bullo daga yamma, sai ka ɗauka karo za su, sai sun zo gab, sai kowanne ya tsaya. Amma me zai biyo baya? Sai ya ce assalamu alaikum, ya ce assalamu, zai murmushe su wuce. Amma nan duk inda wani abu ya ginda ya ashar za a yi, ka ga ba mu kyauta ba kenan. Sai a mutum wato ashar mai maiƙo wata za ta ta makakinta yana binsa. Amma su duk abin da zai samu, ko wani mai mutum kuskure a tuƙi, in ya masa kuskuren, shi da aka yi kuskuren assalamu alaikum zai ce, shi ma da ya kuskuren assalamu alaikum zai faɗa. Wannan shine abin da musulunci yake so mu raye a kansa. To sai na biyu shine iyadatul maridi, duba mara lafiya. Idan wani ba shi da lafiya, to sai a je a duba shi. Ita shi duba mara lafiya shi ma haƙƙin musulmi ne akan musulmi ɗan uwansa. In ba shi da lafiya sai mutum ya je duba shi. Annabi alaihi salam yana faɗa, in mutum ya mutu Ubangiji zai tambaye shi, wane ya na rashin lafiya baka je ka duba ni ba? Sai makyarkyata ta kama ya ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, baka rashin lafiya. Ya aka yi? Sai ai wane ya rashin lafiya baka je ka duba shi ba, da ka je da ka sami taimako na da rahama ta a wannan gurin. Idan mutum za shi duba mara lafiya to lokaci ne. Idan ka tafi misali da safe ka je ka duba mara lafiya, in dai za ka fita daga gida yadda ka san mai shiga ruwa, kana shiga daga farko sai zo maka wato idan kafa ma'alwanta, kana ƙara shiga zurfin ruwa ya zo maka kwabri, sai zo gwiwa, a ƙarshe har sai shanye ka. To haka ke shiga cikin rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala tsindim har ka je gurin mara lafiya. In ka je ka duba shi, ba fa ka tobara kuma za a yi ba. A je duba mara lafiya kuma a firgita shi. Mutum yana duba, ah malam irin mara rashin lafiya kake, ita wane ya mutu, to wani ya zama wawa, ya zama mai katobara, ba a yi. Sai abin da Annabi alaihi salam yake faɗa, tahurun insha Allah, bai tsarkake ka daga zunubi shi kuma ka sa rai zaka warke. An yi fiye da wannan an tashi, kuma cuta ba mutuwa ba ce. Ka kwantar masa da hankali. Iya abin da za ka yi kenan, kar ka zama likitan gama gari. Mu yanzu dai mun zama likitoci, likitocin gasken rikita musu aiki muke. Idan mace je duba mara lafiya kuma sai ya wasafa magani, ai kaza za ka yi, ai kaza ne ya same ka. Shi ko ba inda ya je ikoya, wanda ya je ikoya ya bincika ya gani ya ce kaza ne ya samu mutum, amma mai dubi ya zo ya ce kaza ne ya samu mutum, sai kuma ya wasafa mutum magani, ce je ka samu magani kaza da kaza. Sai zama likita na nasa aiki, likitan gama gari shi kuma yana nasa aiki. To mutum ya je dubiya mai kuma ya samu lada a ƙarƙashi, watakila in bai sa'a ba sai ciko ya biyo shi. Abinda ake mara lafiya kenan, roƙa masa Allah sauƙi.
Sai na roƙi Allah ya kankare masa zunubi na ita wannan rashin lafiya da yake, a kuma ba shi haƙuri, a kuma ƙarfafa masa gwiwa, a gaya masa cewa wannan rashin lafiya ba mutuwa ba ce, ɗan adam yana fiye da haka kuma ya samu sauƙi. To sannan Allah maɗaukin sarki zai haɗa shi da mala'ika 70,000 za su dinga masa salati har sai wannan lokacin ya fita. Inda safen mutum ya je, wannan mala'ikun 70,000 za su dinga mutum salati har sai rana ta faɗi. Inda daddare mutum ya je, wannan mala'ikun za su dinga mutum salati har sai alfijir ya keto. Kaga ga haƙƙi ka sauke, mun sauke, sannan kuma ga lada wanda yake ribis wanda muke samu sakamako. Sai na uku shine itiba'ul jana'izi, wato bin janaza. Idan mutum ya mutu aka ce wane ya mutu, ana faɗa sai salamu gafirhu amma da gafir lahu warhamu warfa darajatahu fil mahdiyina waj'al kitabahu fi illiyina wa khalifhu fi aqibihi fil gabirin wa ghafir lana wa lahu ya rabbal alamin allahumma nawwir lahu fi qabrihi wa salahu fi. Wannan ita ce addu'a da ake cewa wani ya rasu sai a yi masa wannan. To sannan mutum ya halarci sallar janazar, za a ba shi lada ƙiraɗinsa kamar dutsen Uhudu. Idan aka yi sallar kuma ya raka gawar har zuwa makabarta, shi ma za a ba shi lada ƙiraɗinsa kamar girman dutsen Uhudu. Sannan kuma za a rubuta gafara ga adadin wanda duk suka je suka halarci jana'izan nan. Don haka ake zuwa saboda Allah, a yi wa mamacin addu'a kuma a roƙi Allah, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Allah kar ka haramta mana ladan wannan janaza, kar kuma ka fitinance mu a bayansa. Fitinar malamai suka ce ba ana nufin bayansa a dinga faɗace-faɗace ana doke-doke ba. A fitinar imani, shi an ga ya mutu a musulunci, wanda da yake raye ba shi da tabbas. Sai an nemi tsari gurin Ubangiji akan zamewa, akan gocewa, a samu a tafi akan wannan gwadabe da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi, a fita daga duniya lafiya ana da imani wato sabiti cikakke wanda za a gamu da Allah da shi a sami wato sakamako kyakkyawa. To wannan ita ce jana'iza. To ita ma in an je tsoron Allah ake ji. Abinda ake so mutum ya ji in ya tafi jana'iza ɗaya ne kawai. Wannan jana'iza duk wanda yake duk gawa ɗayan biyu ce, ba a samun ta uku. Mustarihun aw mustarahu minhu, wanda ya huta ko kuma ƙwallon mangwaro da aka yada aka huta da ƙuda. Duk gawar duniya ɗayan wannan ce, wadda ta huta ko wadda aka huta da ita. Wadda ta huta daman a lokacin sammai da ƙasai makuka suke, bakar alaihimu samawati wal ardu. Allah sa muna cikin wannan. Amma wanda zai mutu ma bakar alaihi samawati wal ardu, Allah ma yi masa gori, sama da ƙasa ba ta yi ba, ya zama surku dudu. Duk rigar da yake sawa sai ta yi wa juna, sai sun yi wa tufafin, sai sun wa junansa barka. Mun yi barka barka, mugun mutum ya daina samu. Gidansa ya dinga barka, za a fidda shi daga ciki har abada, mun rabu da shi. Unguwa duk inda aka yi kwana da shi, inda yake bi sai sun yi barka barka, an rabu da shi kenan har abada. To da ba abin da ya kamata musulmi ya yi illa zo mutumin kirki. Kuma duk wanda ya mutu aka samu waɗansu suka yabe shi, to da wannan yabon Allah zai aiki. Ko da ba shi da kirki, inda yana da halin da jama'a suka yaba shi, ko mutanen masu imani na masu hankali, sai Allah ya gaya masa, kai ka san kai ne wani, na kuma san ka, amma abin da mutane suka faɗa kada yi abin da an zo za a ce Allah wa dare. Wata ran sai na Umar radiyallahu anhu an zo za a wuce da janaza, aka ce ka wannan mutumin kirki ne, sai ce wajabat. Da aka samu lokaci sai aka zo da wata gawar, ce kawai wannan mugun mutum ne, sai ce wajabat. An faɗi siffa da kishiyarta, ka faɗi kalma ɗaya. Sai ce mu ma mun yi wa Annabi alaihi wannan tambayar, an wuce ta gabansa alaihi salam an yabi janaza, ya ce wajabat alaihi salam. An zo da wata kuma an zarge ta an yi mata wadarai, sai ce wajabat. Suka ce Rasulullah me kake nufi? Sai ce waccan Aljanna ce ta wajaba, wancan kuma wuta ce ta wajaba, domin su mutane su ne shaidun Allah a doron ƙasa. So da haka janaza in aka zo wannan ake dubawa, mutum ya takabbara ya kuma duba wayannan, shi kuma ƙoƙari iga yaya za a yi shi ma ya samu shiga cikin wannan. Da haka idan an zo mutum sai ya la'akari cewa idan an yi haihuwa abin da ake samu shine yaron da izo zai canyara kuka, da kuka zai zo, amma da ungozoma da dangi su kuma guda ake. To ake son ranar mutuwa a samu akasi, dangi suna kuka, kai mai mutuwa kana munna. Shine waladarka iz waladarka ummuka wakiyan wa nasu haulaka yadhakuna surura fa amal li nafsika an takuna idza bakau fi yawmi mautika dahikan masrura. An haife ka jama'a suna ta murna, to yi ƙoƙari ka yi aiki saboda Allah, ka jajirce, ka yi tsayuwar daka, ka ɗaura ɗamara, a samu akasin wannan ranar mutuwa, ka danginka suna kuka, kai kuma kana murna. Da za a ce ka dawo ba za ka yadda ba. Domin mutum shiga wannan kabarin, in aka ce da shi ya taɓa zama a wannan filin sai ya mamaki. Inda rahama ta ce, kamar yadda dukkaninmu nan kowa ka ce da a cikin mahaifa ya zauna, sai ta mutum zai ra'ayi mahaifa? To haka zai gani da sa'atu rahmatullahi ta shiga cikin kabari shikenan. To da Allah ya sa muna cikin masu. To sai haƙi na huɗu shine ijabatu da'awati, ansa gayyata. In ya gayyace ka to sai ka je, sai da in kana da wani uzuri a shara'ance sai kai masa uzuri. In ya gayyace ka walima sai ka je, in ya gayyace ka kaza sai ka je. Wannan haƙƙin musulmi ne akan musulmi a yi. In ya gayyace ka walima to za ka ƙoƙari ka amsa masa, sannan kuma in akwai wani abu da ya ƙaddamar za ka ɗan iya amfani da shi. Ko kana azumi in ka so za ka iya barin azumin ka ci, za kuma ka iya masa uzurin kana azumi, wannan duk za ka iya wannan. Sai dai kuma akwai ita walima, musulunci ba gidajen addini ba ne, bai yadda da gayya soɗi ba, babu gayya soɗi. Duk wanda ka ga ya je gurin walima sai wanda aka gayyata. Amma mutum zai ana kawai zo ya shiga gayya soɗi ne, wannan ya aikata laifi, ya mai da al'umma ta zama bulkara ba ta da tsari. Annabi alaihi salamu an gayyace shi walima, ije gurin ya tsaya bakin ƙofa ya gawa masu walimar, ni kuka gayyata amma wana ya rako ni, in kun yi izini ya shigo, in ba ku bai zauna a bakin ƙofa, na gama na fito mu tafi. Ya koya mana binnanci dan da ake rayuwa babu katobara. To haka ya kamata mu dinga yi. To duk bukukuwanmu na yanzu bulkara muke. Shi yasa za a yi biki a gidajenmu, duk wani abu mai muhimmanci sai an ɓoye shi, saboda gayya soɗi za su shigo ciki, ba a gane wa aka gayyata, ba a gane wanda ya zo daban. Wani ma namiji ne zai saka kayan mata ya shigo cikin mata, ba a gane ba, saboda ba mu da tsari. Addinin musulunci addini ne tsararre, duk wanda zai zo an san shi, an gayyace shi, wanda ba a gayyace shi ba daman ba zai zo ba. Wannan kenan. Sai kuma wani abu da nake son faɗakar da mu, amma mata nake jan hankali a kai. Yanzu duk wanda yake da nutsuwa yake da hankali ba kasafe yake cin abincin gidan biki ba, saboda mai ƙazanta. Ba a kulawa da bokitin banɗaki, bahon banɗaki. Da an zo an kaji mace ta ce ruwa mai ya bari, to za ta kwaɓa ƙazanta. Sai su yi muku lamurje a cikin bahon banɗaki, sai ɗauko su baku. Za ta yi ɗalala, ta kama ta so su hamata, kuma sai ta zo ta daƙumi kaya, sai ta zo ta. Ya kamata a fahimci cewa ‘yan uwantaka ta musulunci akwai buƙatar amana. Akwai amana, duk abin da zaka ba mutane sai ka tsaftace shi kamar yadda kai za ka yi. To kowa sai ya zo ya amfani da shi kai tsaye. Sannan kuma a zo in wani abu yana musu daɗi sai su ɗauko su sa. Yanzu shekarun baya da aka yi wasu shekaru ba su fi uku ba, ya ko wani abu da ake zuba a cikin sila murje aka sha aka dinga mutuwa, amma mutane ba su daina sawa ba, wai daɗi ake ji. Ya kamata mu zo masu hankali da nutsuwa a irin waɗannan abubuwa da ake yi. Sannan in aka je gurin ita walima ba a tsawaita ta, taƙaita ta ake. Aiwa ango da amarya munna, a roƙa musu Allah ya ba su zaman lafiya, ba su zuri'a ta gari.
Sannan da niyyar a faranta musu, to kai kuma abin da Allah zai maka zai faranta maka amma da gidan aljanna. Sannan walimar wata kuma ba ta aure ba ce, ana kiran walima ta tarewa a sabon gida. In mutum yau ne ya gayyace ka sai ka je. Ana walima ta warkewa in mutum ya fito daga asibiti, sai shirya walima sai a zo a taya shi murna ya warke. Ana shirya walima in an dawo daga tafiya, mutum ya tafi wani gari ya dawo lafiya sai shirya walima. Ana shirya walima ta badangarci haka kurin, dan kana da wadata da lafiya sai ka ce a zo na shirya abinci a zo a ci. Musulunci ya tsara wannan ne saboda abin da a zamani ake cewa poverty alleviation, wato share talauci. In ana irin wannan walimomin, bayan da za a ce musulmi ya shekara bai ci nama ba, ya shekara bai saka abu a bakinsa ba, ya sha fara ka ga ya zo yana ta surutu, ya tafi yana sambatu, so da ya daɗe bai sha fara ba, yana tsammanin ba zai sake shan fara ba. To in an yi walima irin wannan ana yi, kuma ana yin an yi wa yaro shayi, ana kuma yin walima in an yi kwana 7 na haihuwa. Wannan duk musulunci ya buɗa, sun gayyace ka to za ka je, amma ba gayyace soɗi ba. Sai haƙƙi na biyar shine tashmitul a'is, gaida mai atishawa. Idan musulmi ya atishawa amma fa sai ya ce alhamdulillahi, kai kuma sai ka ce akhi yarhamukallahu, dan uwana Allah ya ji kanka. Kai kuma sai ka ce ya gafirullahu lana wa lakum yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wannan kowa ya ba dan uwansa kyama, in bai yi hamdala ba ba za ka yi masa ba, sai ya yi. An ce wata ran daga cikin malaman hadisin nan da suke haɗa, ana jin Abu Dawud ne, ya taɓa shiga jirgin ruwa a bakin gaba, sai wani ya yi atishawa, ya biya kuɗin jirgi ya sauka wacan gaba, sai a'a, anya ko ni na masa na gaishe shi. Sai da ya sake biyan wani kuɗin jirgin ruwan ya dawo. Ya ce maganar annabi aiki ake da ita, ai ban yi aiki da ita. Sai ya dawo, ce bawan Allah, kai ko da ake atisha nan ko kai hamdala, ni ko ban gaishe ka ba? A'a. Sai ya ce alhamdulillah, sai rahmukallah, ya sake biyan kuɗi ya koma. Haka ake wa annabi in ya faɗi wannan. To idza qala fasma min fu'adika qawluhu, in ya faɗa a kokon zuciyarka zaka ji maganarsa. Fa ya bu'usa man kar shakka fihi wa wailahu, tir wanda ya kokonto daga maganar annabi alaihi salatu wasallam. To haka ake yi, za ka yi masa wannan shi kuma. Sannan ita ma alama ce ta musulmi, duk inda musulmi suke ko baka gane ba, to in aka yi wannan ya atishawa ya hamdala, ka gane dan uwanka ne, kai kuma ka ansa masa, ka gane dan uwanka ne. Akwai wani dan uwa a nan Kano, ya taba tafiya ya je a wannan hukumar man fetur ta duniya, OPEC. Sai ga daga cikin manya-manyanta kowane coat da necktie, gugan nan kamar a yanka zakara. Shi dai suna ta hudda, suna ta hudda, ina ta ganin su kamar wa'yansu arna-arna. Can sai ɗaya ya atishawa, sai ce alhamdulillah, sai ce yarhamukallah, sai ce kai daman musulmi ne kai, sai da me ka ɗauke ne, sai sai da kai ce. To kaga wannan ita ce alama take nuna musulmi duk inda suke a duniya. A ƙarshe dai da ya dinga bin sawu suna ta hira, sai ya ji lokacin yana rawan ma a gidansu irayu, kafin ya zama wannan babban ya gawurta a duniya ya fita. To da haka ita ma tana cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, in dai ya atishawa ya hamdala to ka amsa masa, haƙƙinsa ne a kanka. Wannan haƙoƙin abin da ake tsoro in aka ce haƙƙi, to fa in mutum bai bayar ba an yi rashin sa a gobe kiyama, ƙari'a wato ƙara za ta iya shiga kuma a karɓi ƙarar a hukunta mutum akan wannan. To ɗaya a hadisin kuma ce abu bakwai ne, shine ibrarul ƙasami. Idan ya rantsuwa akan wani abu ta shafe ka, to yi ƙoƙari kar ka bar shi ya kafara, ka taimake shi wannan abin da ya rantsuwa a kai ya tabbata. Sai na bakwai shine nasarul mazlumi, ka taimaki wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunta kai ƙoƙari ka taimake shi, ka kuɓutar da shi daga zaluncin.
Sai kuma shi wanda yake zaluncin shi ma ka taimake shi, sai na za ka taimake shi ka hana shi yin zalunci. To an yi wannan, wayannan su ne haƙoƙin musulmi akan musulmi wanda ya kamata mu yi ƙoƙarin kiyayewa. To sai ladubba na zaman tare na al'ummar musulmi. A ladubban zaman musulmi ana son makarimul akhlaq, kyawawan halaye su mamaye rayuwar musulmi. Duk inda mutum ya je ya gane wayannan mutanen rayuwarsu take da wanda ba su ba. Na farko shine yin sallama in zaka shiga guri, in kuma zaka fita ma kai sallama. In zaka shiga kai sallama, ka ba da aminci lokacin shigowarka. To in zaka fita ma kai sallama, ka ba su aminci in ka fita ba maƙarƙashiya zaka je kai ba. To wannan shine ake so. Sai kuma gabatar da babba akan ƙarami. In za a yi wata mu'amala ga babba ƙarami, to a fara sa babban. An zo za a yi magana gaban Annabi alaihi salamu, ƙarami ya fara magana, sai Annabi alaihi ce kabbir kabbir kabbir, fara da babba, fara da babba. To wannan haka ake, sai dai in babban ne ya ce ya afuwa wannan izo yi, ko kuma wani dalili kamar Umar dan Abdul Aziz radiyallahu anhu, lokacin da aka bashi khalifanci, mutanen Hijaz sun yi gangami, sun tafi su yi masa wato cappa, su yi masa fatan Allah sanya alheri. Da suka je sai suka ce wani saurayi ya tashi magana. Su suka sa da kansu, sai ce ijlis laifin man huwa akbaru minka, zauna wanda ya fi ka shekaru ya tashi. To su kuma ya sun san waye, sai ce ya amiral mu'minin, law kana al'amru bis-sinni lakana fi majlisika man huwa haqqu minka. Da shekaru ne da a majalisinka akwai wanda ya fi ka cancanta. Inda magana shekara ce ba shekaru ba ne a nan gurin, cancanta ce. Sai ce idza wahaba Allahu al-abda lisanan lafizan wa qalban hafizan istahaqal kalam. In Allah ya ba wa yaro, ya ba mutum harshe mai lafazi, ya ba shi zuciya mai kiyawa, ya cancanci magana a ko'ina. Sai ce tashi kai magana. Ta'allam fa laysa al-mar'u yuladu aliman wa laysa aku ilmin kaman huwa jahilun, fa inna kabiral qaumi la ilma indahu sagirun idza taffar ilayhi al-mahafilu. Wannan shi ake kulawa, makarimul akhlaqi ne, gabatar da na gaba akan na kafa. Sai kuma in zaka ba da abu to ka dinga miƙawa da hannun dama, in kuma zaka karɓi abu ka karɓa da hannun dama. Wanda da a nan ƙasar hatta karuwai suna koya ladabi a irin wannan. Karuwa ce za ta zo tana wata sana'a, yaro ije zai karɓa abu da hannun hagu sai ta janye ta faɗa shi da faɗa, da dama za ka karɓa. Da al'ummar tamu tana da tarbiyya, komai ana kiyaye shi kamar yadda musulunci ya tsara. A nan gurin kuma nakan ce Allah ya saka shi Usman dan Fodiyo da alheri. Duk wayannan abin da kaga mutanen mu suna yi masu kyau, koyarwarsa ce radiyallahu anhu. Al'umma ta tafi akai, karuwa ma tana wannan, sai ta ce karɓi da dama, bayar da dama. Saboda haka musulunci ya tsara cewa al'umma za ta zama daban take. To yanzu wajen cin abinci yara sun sakandanta. In mutum yana amfani da hagu kai masa magana sai ce maka duɗe ne. Ni ƙwace duk wanda ya ce maka duɗe ne, to ce ne masa ka yadda a kiyama a baka takardar ka hannun hagu. In ka san ɗaya ne ka yadda, in ka ci gaba da karɓa a nan da hagu, to a can ma da hagu mutum zai karɓa. Ba daidai ba ne wannan. Sannan sai wani ladabin shi kuma, idan ana zaune in za ka yi abu to dole da na dama za ka fara. Wato nan wancan na karɓa da dama da bayarwa da dama, to hatta wajen zuba abinci shi ma akwai wannan. In mutum ya zo aka kawo masa tuwo ko aka masa shinkafa, aka kawo miya, aka kawo masa faranti da cokali zai ɗiba, to kalle shi ka gaya zai yi. Idan ya saka tuwon a nan, miyar a nan, ya saka farantin a nan, ya haka yana ɗiba, to ya hagunta. Damaitawa shine zai saka kwanan tuwon da na miyar a nan, wani zai zuba nan sai dinga ɗiba haka yana zubawa. To ana wannan ma damaitawa ce. To haka ake so. To idan akwai wani abu ya taso, kar ka raina Ga wani a dama, ga wani a hagu, wani abu ne na sha ko wani abu ne na bayarwa, kar ka kuskura ga na dama ka fara ba na hagu, ba a yin haka. Annabi alaihi salamu wata ran ya sha wani abin sha alaihi salatu wassalam, amma sai na Abubakar radiyallahu anhu yana hagu, sai na Abdullahi ibn al-Abbas yana dama. Shi kuma sai na Abdullahi dan Abbas ka san bai wuce shekara 13 ba, ga sai na Abubakar kuma sai na Abubakar kowa ya san Annabi alaihi salamu min al-bariyati lam ya'dil bihi rajula, bai taba daidaita shi da wani ba in dai mutum ne. Da ya sha sai ya ce, Abdullahi, kai ne a dama kuma ga Abubakar a hagu. Bai ba shi ba. Sai da ya tambaye shi sai ya ce, Rasulullah, ba zan taɓa fifita wani akan wannan alfarmar ba, inda ka sa bakinka shi zan karɓa in sa. Sai annabi sai ya ɗauka ya bashi, sai da ya sanna aka ba shi na Abubakar radiyallahu anhu. Yasa nake ƙara jan hankalin mu a wannan. Da yawan an zo za a yi abu sai ga mutum baya kiyaye wannan, in ya zo kawai yanda ya ga dama zai yi. To in mutum ya ci gaba da haka, in yi rashin sa'a, in kiyama ta tashi, in ya doshi tafkin Annabi alaihi salamu, mala'iku sai sun kore shi. Yaya annabi ya ce gane shi, ai baddalo ba a daka wanda ka dora su ba kai suka rayu ba, ana yi ne dan a samu alheri. Saboda haka wannan yana daga cikin makarimul akhlaq na musulunci. To sai wani makarimul akhlaq na zaman tare, Annabi alaihi sai ce man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wanda ya suturta musulmi, Allah zai suturta shi duniya da lahira. Saboda haka musulmi baya fankada al'aura dan uwansa musulmi, baya tona asirin dan uwansa musulmi, baya fatan ya ga inda musulmi yayi wani kuskure ya bankaɗa shi ya yaɗa wa jama'a. In mutum ya wannan ya kare, to Ubangiji sai ya suturta shi a duniya, ya suturta shi a lahira. A lahira ko koda ya je da zunubai, Ubangiji zai kare. Lokacin da zai tattauna da shi kamar mai zancen zuci za a yi, ba wanda zai sani. In mutum ya firgita sai Allah ya ce ai kamar zancen zuci kai, ba makalukin da ya sani daga ni sai kai, da azabtar da kai zan yi sai in bari kowa ya sani. To da haka ake son a suturta musulmi. To a nan gurin yanzu abin da nake so in ja hankalinmu, wannan ƙofar Iblis mara ƙyaure ita ce waya. Ta mai da mu mun zan waɗansu irai, ba ma kiyaye sirrin musulmi. Mutum so yake iga wani yana wani abu ya gafala sai ma zai ɗauka har ba duniya. Ba a son wannan. In wata musifa ta samu sai ya wuf, sai ya ɗaga, sai ya nuna. Furen da wata baiwa Allah ta samu taɓin hankali da ‘ya'ya da jikoki, aka gano ta wurgai-wurgai, wani yana ganin an ce an ganta za kawai sai aji abin hawa ɗauko wa zai ɗauka, zai ɗauka har ba duniya. Kaga al'aura ce, amma ke so ya yaɗa ta. Cuta ce ta turawa. Bature yana nan yana tare da makoci, amma so yake ji ƙyas a gidan makoci, wuf sai ya ɗauka sai ya gaya duniya. In na 'yan sanda ne zai mai tsegumi, akwai kaza akwai kaza, sai a zo a kama shi. To saboda haka akwai kulawa. Sai na Abubakar radiyallahu anhu cewa idan zai fito da asuba za shi masallaci, sai ya ga wani da wata suna zina. Yace sai in ɗauko tufaniya in kare su na wuce, ba zan gaya wa kowa ba kuma zan bari wani ya gansu ba. Wannan shine tsarin musulunci. Sannan Annabi alaihi salam a ta rana a masallacinsa mai alfarma, yan ce da ya dinga magana sai da duk gidajen makota suka ji. Sai ce ya ma'ashara man amana bi alsinatihim wa lam tu'min qulubuhum. Ya jama'ar da suka imani da harshe amma zukatansu ba su imani ba. Yace su ne wanda suke fallasa ɗan uwansu, su faɗi sirri a kansa su yaɗa. Sai ce wanda duk ya fito ya ce wane ya kaza ya fallasa cikin mutane, to ba zai mutu ba shi sai Allah jarrabe shi da wannan. To kaga musifa za ta yi ƙara yawa kenan cikin mutane, saboda haka mu kiyaye wannan. Makarimul akhlaq ne. Sai kuma Annabi alaihi salam ya sake cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wanda iyayewa mumini wani bakin ciki daga bakan cikin duniya, shi ko Ubangiji zai yaye masa bakin ciki a ranar tashin alkiyama, ran da ba shi da wanda zai iya sunkuyawa ya ga masa na cikin bala'i.
To ran Allah zai yaye masa wannan kurbar tasa. Shi ma makarimul akhlaq ne. Sannan Annabi alaihi salam ya sake ta da mu, man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Wanda ya samu wanda yake cikin kunci sai ya yalwata masa, to shi ma Allah zai yalwata masa a duniya, zai yalwata masa a lahira. To da kaga rowa ba za ta yi yawa cikin al'ummar musulmi ba, tunda sun san akwai wannan. To sai Annabi alaihi salam ya sake cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa muddar bawa yana cikin taimakon dan uwansa. In dai za ka yi taimakon, to Allah madaukin sarki zai taimake ka. Akwai wani ɗalibi namu na makarantar mu, Allah ya masa rasuwa. Yau ina jin Talata rana ita muka haɗu da ɗan uwansa, mun zo jana'iza a nan Kurna. Shi kuma bai taɓa haɗuwa da wani abu ba ya ɗan bai taɓa yi ba. Sun yi tafiya sun shiga Nijar, cikin tsakiyar dare a dawa sai motar ta mutu. Sai mai tuƙa ya ce yau kwanan daji ya kama mu, sai a kwanan gari dai inda za mu wala a cikin a nan za mu kwana. Suna yin wannan kawai sai ga wani mutum ya zo da mota ya tsaya. Bayan Allah, me ya faru? Sai mota ce ta mutu. Sai ce ina da abun ɗaurawa. Sai ɗaura musu wuta giya mai ƙarfi ija, sai da ya kai sa ƙofar gidan da za su. Shikenan suka yi wannan. Ranar sai suka sake tafiya, sai suka tafi Kumbotso, lokacin duk gonaki ne. Suna cikin tafiya da daddare sai taya Vespa ta saki, kuma ba su da sufana da za su ɗaura sufaya. Sai shi abokin tafiya sai ce sai mu tura babur ɗin nan gefen gona, gobe ma da mu ɗauka. Sai ce ai da shi za mu koma gida. Suna yin haka sai ga wani mutum ya zo a keke, ya gansa ya ɗan firgita ma ya faɗi. Shi ai babur ne ya lalace, ba mu da sufana. Sai ce ina da ita. Sai tafi gida ya ɗauko sufana, ya ɗauko cocila, ya taimaka musu aka ɗaura aka sa. Sai ce masa kai wani mai isa kake haka ne, da abu ya zo sai ka yanke? Sai ce saboda na yarda Annabi gaskiya ne. Tun da ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni aki, ban taba ganin wani mutum a matsala ban taimake shi ba. Da ka tun da ya faɗa na tabbatar kamar kudu alfijir sai an yi, kuma shi kake ganin wannan. In ka ga mun samu matsala wallahi ɗarɗar muke yi, amma wanda iya da haka ne kawai dinga zai ga wasa da cikawa shine. To sai a ƙarshe Annabi alaihi salamu ya ce da mu kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Dukkan musulmi akan dan uwansa musulmi haramun ne jininsa, ya zub da jininsa ko ya masa rauni, an haramta wannan. Sannan dukiyar musulmi an hana mutum ya ci dukiyar wani ta kowace irin hanya in ba ta shari'a ta shimfiɗa ba. Wa irdihi, da kuma mutuncinsa shi ma haka, mutuncinsa, iyalinsa, abin da ya shafi irin wayannan, ba zagi, ba yarfe, ba ƙazafi, ba ƙage, ba kuma musgunawa, kai hatta abin da ya shafi shagube da abin da ya shafi habaici da gatse ya wajaba musulmi su rabu da shi a tsakaninsu. Wannan shine abin da zan iya dan gabatarwa. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu wajen kiyaye wayannan ladubba da wayannan haƙoƙi na musulunci. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya tsawaita mana rayuwar ku a cikin addinin musulunci. Yadda aka ga haske a tare da ku, Allah ya haska bayan ku, Allah ya haska mana bayan ku, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu yi addu'a, akwai tambayoyi da aka haɗu a yan uwa suka turo zuwa ga malam. Wani yake cewa akan Allah, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Shi yana da tambaya, shi ya kasance mutum ne wanda baya tsoron haƙƙin wani a kansa. Yanzu haka Allah ya canja rayuwarsa, domin a halin yanzu da ake ciki yanzu ban san ta kowane hanya zan bi don neman afuwa daga wajen Allah ba. Ina neman shawarar malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi haƙi iri biyu ne, akwai na Allah, akwai na bayin Allah. To na Allah an fi tsammatan masa samun afuwa, amma in dai na wani ne Allah baya yafewa. Ita ce matsala. Da za a ƙaddara Iblis shi Allah ya fuki, da zai zama yana da haƙƙi wani ya cuce shi, sai Allah ya bi masa kadi. Shi sa a Fatiha muna karanta Maliki yawmiddin, ba zai fasa ba. To shi wanda yake cuci mutane, Allah ya sa ya ga Allah ya tuba, to ya samu babban alheri, sai sha ta layi. Shawarar da malamai suka bayar shine wa'anda zai iya samu ya nemi afuwarsu, in wani abu ne na mabalagi ya samu ibiya su, to ya gwargwadon abin da zai iya, ya gwargwadon abin da zai iya. In irin na yanzu ne yana iya sawa social media ce shine wane ya cuci mutane ya yi kaza kaza, saboda haka yana roƙon Allah wanda duk ya je duba Allah yi masa afuwa, duk wanda ya ɗan uwansa afuwa shi ma Allah afuwa zai masa, to za a samu da dama za su yafe masa. Sannan da a ƙasar nan tamu in an yi mutuwa, an fito da janaza gawa, shi ya samu wani malami ko dattijo ya miƙe ya ce jama'a kun ga fa wane kenan, ƙarshen ta ya zo, na haɗa ku da girman Allah kafin liman ya sallah, in akwai mai bin sa wani haƙƙi a yafe masa. To kafin ai wannan duk an yafe masa din. To haka ake yi. To saboda haka wannan zai. Na biyu sai suka ce ya yawaita ibada mai yawa, wanda ko da za a je lahira a ɗiba to zai samu ragowa. Na uku, ya zama mai sasanta mutane, duk inda ya ga ana wata fitina to ya ƙoƙari ya shiga ya sasanta. In yana sasantawa to in kiyama ta tashi lokacin da masu haƙoƙin suka ci kwikwiye shi, sai Allah ya ce masa na fi ka karamci, duk ka hana mutane rigima, duk inda su zo ka warware, yau kai ma sai na warware taka. Wani ce wannan haka ake, kar mutum mai hura wuta, mai haɗa fitina. A irin makarantunmu da ake na ma'aurata, akwai abin sha'awa, wata baiwa Allah da ta shiga makarantar, ita kuma duk abin da take a duniya ƙara rura wutar gidan aure in mutu. Duk inda gama ta gida ta fara an wato hatsaniya da mijinta, ce in wa kuɗi shiga mota ki yaji gurin, tafi guri mai nisa na za a sha wuya kafin a nemo ki. Amma da Allah ya taimake ta ta gyara, yanzu duk inda ta ji an samu hatsaniya sai ta kwan a gurin, sai ta ga an sasanta, to kaga an samu alheri. To wannan shine mutum in yana yi, in kiyama ta tashi ko da masu saƙi sun zo, Allah ya fi shi karamci, to sai ya shiga ciki ya sasanta tsakani, ya yafe musu, ya ɗebi alheri mai yawa ya ba su, kuma ce duk su ga aljanna, ba wani abu ne mai wahala gurin Allah ba. Wannan ita ce shawarar da malamai suka faɗa ake a irin wannan, kuma Allah ya taimake mu, Allah sa mu ba haƙƙin kowa a kanmu. Assalamu alaikum.
Amin, amin akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Wato Allah ya sani akramakallah, muna cikin wata irin al'umma da akhlaq sun yi nisa a tare da mu. Kyawawan ɗabi'o'i yanzu sun zama wani ƙauyanci a wajen al'umma manzan Allah. Malamai suna cewa wa iza usibal qaumu fi akhlaqihim fa aqim alaihim ma'taman wa awila. Duk mutanen da suka rasa wa'annan makarimul akhlaqin, to ai mushe ne a cikin mutane. Duk wanda zai wata ɗabi'a mai kyau akan kullahu yanzu ganin sa ake wani bagidaje, bai ma gane yadda rayuwa take ba. Allah ya maganta mana. Wannan yana tambaya kan kullahu cewa yana wai menene hukuncin saka hoton mamaci a social media bayan ya rasu?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ai abu ne mai tsauri ai. Ba za ka iya cewa haramun ba ne, ba ni da iko. Amma dai a duba kusan bai kamata a ce ana haka ba. Daga ina aka samo wannan? Sai a kiyaye. Sannan akwai wani ko harfi da ake sawa, bai kamata musulmi su ba. Me wai rest in peace a kan me? Ai mu musulmi sai dai rahimahullah, haka ake.
Ya kamata mu kula da wannan. In an sa wani ya rasu, to a sa rahimahullah. Shine abin da zan iya cewa, ba zan iya cewa an aikata haramun ba, amma dai a yi hattara. Haka muke da abubuwa yanzu za a yi abin ɗaurin aure, sai ga rubuta marigayewa ne akan me? Ba ne za ka rubuta marigayewa ne saboda kawai wanda ba musulmi suna rubuta late ne. Ai duk inda yake yana nan, zuri'arsa ita ce kawai iyalan wani. Iyalan wane sun yi suna gayyatar ka kenan. Amma marigayi akan me? Wannan yana da kyau duk mu kula da irin wayannan abubuwan, mu dinga zama kawai da wani mu gani ane mu zama kawai wato gudan garki. Da inda garke ya kada kawai sai mu ko mutaccen kifi a ruwa, da inda igiyar ruwa ta kada mutum, kar mu musulmi mu zama haka. Wannan mu kula da shi sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda lokaci, akwai mai tambaya ta ƙarshe wanda yake cewa, akan kalla, watan maulidin Annabi ya kama, kuma muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan hidimar maulidi da muke yi, me za mu yi don mu samu kusaci da manzon Allah?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ai abin da malam ka faɗa, idza usiba alqawmi fi akhlaqihim faqilun alaihim ma'taman wa awila. In aka sami ginshikin mutane na ɗabi'u kya aka tafi da shi, to ka fa musu rumfa zaman makoki, ka ɗora hannu aka kai ta musu kuka, kana gunzuma kuka so da babu ita. Domin innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa inhum zahabat akhlaquhum zahabu. Babban abin da za mu yi, wancan abin da aka ce maulidi ana son an muna son Annabi alaihi sama a yi, to fa mu kiyaye kar mu shigar da son zuciya. Son zuciya Allah ya fi kin fiye da Lata da Uzza. Ka yi zikiri, karanta Ƙur'ani, karanta sirar Annabi alaihi salam ta hanyar da zaka samu makama, yi sadaka, yi abinci, yi kwalliya, sa turare, kunna turaren wuta, duk saboda wannan. To wannan shi ake. Amma mutum ya haɗuwa maza da mata ana kururuwa, ana abubuwa, tsarewa mutane gurare ba daidai ba ne, kawai almubazzaranci, sai a kiyaye. Amma abin da ake so mu zama jauharinmu muke kulawa da shi, ba ɓawo ba. Farko isa zan ba mu ta wata mace ta zo ta tadda mutane, ta ce a cikin ku akwai faƙihi? Kunya ta kama kowa, aka yi shiru. Da sai aka ka ce wannan faƙihi ne, sai sun kui da kai. Sai ta ce kai faƙihi ne? Ya ce haka suke rayawa. Ta ce to faƙihi, gaya mun ya kake cin abinci? Ya ce in na tashin abinci na wanke hannuna, sannan na sa hannun dama, sannan ina yin bismillah, kuma na ɗiban gabana, ba na cin gaban wani. Ta ce wannan shine cin abincin? Ya ce wani ai zahirinka kake magana, jauharinka nake so. Ya to na baki gari. Sai ta ce sai ka tabbata in za ka ci abinci ka tabbatar idan Allah ya tambaye ka kana da hujjar da za ka bashi na cewa halak ne. Dama a ƙarin shari'a ba a neman abinci sai dai neman halak. To wannan shine abin da ya kamata mu yi a yanzu, neman halak. Kuma duk abin da mutum ya samu ta samu ta hanyar haramu, in yi haƙuri ta halak ɗin zai sa, dan ba zai samu sama da abin da Allah ya rubuta masa ba. Shi yasa Annabi alaihi za a yi yaƙin Badar, an shata layi, an shata daga, amma abin da ya gaya wa sabai ruban da bai musu magana yaƙi ba, sai ce alƙafi qalbi ar-ruhul amin annaha lan tamuta nafsun hatta tastakmila aqsa rizqiha ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Jibril ya ga mu ba wanda zai mutu sai ya katse arzikinsa. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku kyauta neman arziki, ku neme shi ta hanyar halak. To wannan ita ce hanya da ya kamata. Sai ta ce to faqihi ka iya bacci? Ya ce eh na iya. Ya kake? Ce sai na alola, sannan zan kwanta a ɓarin dama kuma karanta addu'o'i. Ta ce wannan ma shi ma ban bawo ne naka, a jauharinka nake so. Na baki gari. Ta ce to sai lokacin da ka zo kwanciyar bacci baka kwana da wani mutum a kullace ba. Na haka ya gaya wa Ali, ya gaya wa Anas, Yace in za ka samu ka kwana an tabita laysa fi qalbika gishshun li ahadin fa fa'al fa innahu min sunnati. Wannan ake. Sannan harshenka ka kiyaye banda yi da mutane, banda zagi, banda wato sarsara, mutum ya dinga siririn magana, riƙe wannan. Ka zuciyarka ba kowa a ciki, sannan harshenka ba wannan. To wannan shine za a samu abu. Akwai ranar da ana zaune a masallacin Annabi alaihi salamu, sai ce wani duk ya shigo ɗan aljanna ne. Amma akwai wani abu da yake alaihi salam yana da wani asabari guda uku, duk biyan saƙa kwance ne, ɗayan kuma saƙa kwance da ta tsaye ne. An sa shi a haka kuma an sa shi a haka, shi kaɗai ne yake yana da shi, ba zai naɗe amma shi zai naɗe shi kamar ta Allah ɗan salami ya shigo. A'a, ruwan kalolai na daga, sai wani kallo ne kallo wannan aka yi shiru. Gari ya waye ana zaune, sai Annabi alaihi ya ce ruwan alola. Rana ta uku ana zaune a masallaci, sai Annabi alaihi wanda duk ya shigo yanzu dan aljanna suka dan salam. Haske na Umar ya kasa ku sai miƙe riƙe hannun sai ce aka birna bi ausaki a malika ibn salam, ga ya mana aikin da ka fi amincewa ɓoyayye. Sai ce amali da'if, aiki na rauna ne, ni ba na da wani aiki da mana, sai dai ina da abu biyu. Na ɗaya ce sadari sahihun, girji na lafiya ne, ba na hasada, ba na kullata, ba na kwafi, sannan tarki ma la ya anini, duk abin da zai man ba zai man amfani duniya lahira ba na shiga. To wannan shine abin da ya kamata a ce mun yi a rayuwa. To a nan za mu samu fada wurin Annabi alaihi salatu wassalamu, makarimul akhlaqin su sa shi sake cewa aqawrakum minni majalisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqan, wanda suka fi kowa kusa da ni a filin alkiyama su wanda suka fi kyawawan halaye. A wani gurin ku yana cewa aksarukum alayya salatan, wanda suka fi yi mun salati, to kai salatin kuma kai kyakkyawan halaye. Sannan me zai tara mutane a aljanna? Yace attaqwa wa makarimul akhlaq, tsoron Allah da kyawawan halaye su suka fi komai nauyi a mizanin Ubangiji subhanahu wata'ala. To su ya kamata a ce mun koma mun dafe kuma mun tarbanci yaranmu a kanta, mu kuma yi wa kanmu wato wukar gindi da ita wato ita wato wasu makarimul akhlaqin. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.